Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mai Rabon Ganin Baɗi Ya Gani, wanda Minat A. Yanduma ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Mai Rabon Ganin Baɗi ya ƙunsa. Mai Rabon Ganin Baɗi, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin duhun daren da ya mamaye garin bai hana su sheƙa gudu a saman kwalta ba. Walƙiyar da aka yi ce ta saka Nura taka birki ba tare da ya shirya ba. "Nura!"
Bello ya kira sunansa a rikice. "Kana so ne ka kai mu lahira ba tare da mun shirya ba? Wannan wane irin gudu ne kake yi haka?" Bello ya ƙarasa maganar tare da dafa gefen zuciyarsa da ke lugude. Doguwar ajiyar zuciya Nura ya sauke, tare da kwantar da kansa a bisa sitiyarin motar. "Bello, na rasa nutsuwata. Ji nake kamar ba ni ba." Saurin katse shi Bello ya yi. "Haba Nura, ka riƙa abu kamar wanda bai waye ba. Ka kwantar da hankalinka mu ƙarasa rigar Fulanin nan. Ba na so dare ya ƙarasa yi mana a hanyar nan." Bello ya ƙarasa maganar tare da kallon yadda hadari ya haɗu, tamkar za a kece da ruwa. "Bello, ba zan iya ci gaba da tuƙin nan ba. Ka taimaka ka ansa, in ba haka ba komai zai iya faruwa." Nura ya ƙarasa maganar cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. "Maza fito, tun farko haka ya kamata ka ce mini. Amma ta ya za ka yi biris har sai ka kai mu lahira?" Fitowa ya suka yi musayar wuri. Nura dai tun da ya koma kujerar mai zaman banza ya haɗe kansa da gwiwa. Haka Bello ya ci gaba da tsala gudu, burinsa ɗaya su ƙarasa rigar Fulanin kafin ruwan sama ya sauko. Suna dab da ƙarasa shiga rigar Fulanin birki ya ƙwace masa. Wata ƙatuwar bishiyar kuka motarsu ta buga. Daga nan ba su sake sanin me ke faruwa ba. Sai buɗe ido suka yi suka gansu kwance a cikin bukka. Arɗo da suka gani a gefensu ne ya saka Bello sauke ajiyar zuciya. "Arɗo, na san ba ka buƙatar dogon bayani. Sa'ar mu ɗaya ba mu mutu ba. Arɗo, ka taimaki rayuwarmu, mutuwa bibiyar mu take ido rufe." Bello ya ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. "Kaitonku, Allah ne ya saka akwai sauran shan ruwanku a gaba, da yanzu wani zancen ake yi." Ya ƙarasa maganar cikin murya ta Fulanin usuli. "Arɗo, ka taimake ni, kai ne kaɗai madogararmu a yanzu. Kada ka bar ɗan ƙanwarka ya fita cikin hayyacinsa har ma ya rasa rayuwarsa. Arzikin Maryamu ka ci, shi ya saka har nake kula ku. Da ba don haka ba korar kare zan yi maka. Tun bayan rasuwar Meramu ka sake waiwayar mu, sai yanzu da ta gama kwaɓe maka ko?" Jin abin da Arɗo ya faɗa ya sake fashewa da kuka. "Na tuba, ka taimaki rayuwata. Kada ka bari zuciyata ta ɗebe ka a kaina. Kuskure dai ne mun riga mun yi." Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya tilasta masa yin shiru. "Ba damuwa, Ubangiji ya kawo mafita. Ni dama can ban ƙullace ka ba, amma ka sani, ko kuma in ce ku sani, ruhin nan ba zai taɓa daina neman rayukanku ba har sai ya tabbatar da ya ɗauki fansa a kanku. Duk da haka zan duba in ga abin da za mu iya yi." Ya ƙarasa maganar tare da ficewa a cikin bukkar. "Shi kenan Bello, tamu ta zo ƙarshe." Nura ya faɗa yana ƙoƙarin tashi zaune, sakamakon jikinsa babu ƙwari. "Ka kwantar da hankalinka, duk da na san Arɗo ne ranshi a ɓace ne, ina da tabbacin zai taimake mu. Damuwata ɗaya, na san Asiya na can hankalinta a tashe, ba ta ji ko mun ƙarasa lafiya ba." Ya ƙarasa maganar tare da laluben wayarsa. Cikin sa'a ya same ta a cikin aljihun wandonsa, sai dai inda aka samu matsala, network ɗinsa ya ɗauke. Ta hannun Nura ya amsa, sai dai ita ma kanwar ja ce. Ba tare da neman izinin Arɗo ba Bello ya nufi bayan gida ko zai samu network. Sai dai tun kafin ya ƙarasa ya fara hango kyakkyawar Bafulatana ta juya baya, fuskar ta rufe da baƙin saƙi, tamkar wanda maganaɗisu ta kama. Haka Bello ya samu kansa da yin wani irin sauri, ya nufi inda take.
Tsawar da Arɗo ya daka masa ce ta maido shi cikin hayyacinsa, juyawar da zai yi sama ko ƙasa ta ɓace. A ɗan tsorace ya ja da baya. "Bello, wa ya baka izinin fitowa daga ɗaki? Anya ka san hatsarin da kuke ciki kuwa?" Arɗo ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace. "Network ɗin wayata ne ya ɗauke, ina so ne in kira gida in ji," cewar Bello kai a ƙasa. "Da ban zo a daidai wannan lokacin ba komai zai iya faruwa. Ko da wasa kada ku ce za ku fita daga gidan nan, har sai in ni ne na yi muku izini." Da to Bello ya amsa ya koma cikin bukkarsu. Sai dai wani abu da ya ba shi mamaki shi ne, network ɗin wayarsu ya dawo. Ba su ɓata lokaci ba, musamman Bello da ya san masifar Asiya, sai dai ya gudu ne bai tsira ba. Ko lafiyarsu ba ta tambaya ba ta hau masifa. Da ƙyar ya rarrashe ta akan yau ko gobe za su dawo. Aje wayar da zai yi ya yi daidai da shigowar Bafulatanar da ya ga ta juya masa baya. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. A rikice ya ajiye wayar. Ya so ya ga fuskarta amma ina, ta saka hannunta ɗaya ta rufe ta da baƙin sakin da ke jikinta. "Baffa ya ce ku ci abinci." Siririyar murya mai matuƙar daɗi ta doki dodon kunnuwansu. Sai dai kafin su ba ta amsa tuni ta fice daga bukkar ba tare da ta bari sun ga fuskarta ba. "Bello, wannan kyakkyawar ita ma a familin ku take?" Shiru Bello ya yi domin shi dai in bai manta ba Arɗo na da ɗiya ce ko ɗa ba zai iya tunawa ba, tunda ba wani damuwa ya yi da shi ba, yanzu ma tasu ce ta dawo da su. "Kai fa ɗan rainin wayo ne, sai a yi maka magana kana ji kuma ka yi shiru." Maganar Nura ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. "Ka ga Nura, mu ji da matsalar da ke a gabanmu." Ya ƙarasa maganar tare da janyo kokon da ƙosan da aka kawo musu. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan Arɗo ya shigo. "Masha Allah, ashe kuwa Baɗɗo ta kawo muku abin kari, kamar yacce na umarce ta. Ya ishe ku ko kuma a ƙaro?" "Ya ishe mu," suka faɗa a tare. Ƙwaryar da ke a hannunsa ya miƙa musu. Ruwan da ke cikinta suka kurɓa, sai da ya tabbatar da sun shanye shi tas kafin ya amsa ƙwaryar. "Arɗo, dama na ce yaushe za mu tafi gida?" Bello ya faɗa. Shiru Arɗo ya yi kafin ya fara magana. "Za ku tafi gida, amma kafin nan na saka a gyara motarku, sakamakon hatsarin da kuka yi tana buƙatar gyara. Abu na biyu da zan faɗa maka shi ne, in an jima za mu je wani wuri da ku. Ko me kuka gani kada ku yi musu ko gardama, muddin kuna so ku ci gaba da rayuwa. Ni kaɗai na san fa'idar abin da nake shirin ƙullawa." Da na'am Bello ya amsa cike da biyayya, domin in ruwa ya cika ko takobi aka miƙa maka karɓa za ka yi. Maitama Abuja. Zaune take a cikin falon ta haɗe girar sama da ta ƙasa, tamkar Bellon ne a gabanta. Kada fa a ce Bello ba wurin Arɗo ya tafi ba, ko dai yana can yana cin amanata da 'yan mata. Kai ba zai yiwu ba, don ni kaɗai aka yi Bello, babu wata macen da ta isa in haɗa kafaɗa da ita a kan Bello. Ta ƙarasa maganar tare da miƙewa zumbur, tamkar wacce ta zauna a kan allura. Sai dai duk kiran da take wayar ta ƙi shiga. Safa da Marwa ta hau yi a cikin falon. Wata zuciyar ce ta shawarce ta da ta ƙara kira. Cikin ikon Allah sai ta ji ta shiga an ɗauka. Muryar mace da ta ji ne ya saka ta ƙunduma ashar tare da faɗin, "Wace 'yar iska ce? Wace mai rabon wahala ce ta ɗauki wayar mijina?" A ɗayan ɓangaren tuntsirewa aka yi da dariya. Cewa za ki wace wacce ta fi ki matsayi ta ɗauki wayar mijinki? Ko da yake dama ya jima yana faɗa miki irin halin dabbobin da kike nuna masa.
Shi ya sa ma ya zaɓe ni a matsayin wacce za ta maye masa gurbinki. Ko da yake, yanzu ta Bello nake ba ta ke ba. Kada ki lalata mana farin ciki, sai an jima. Ƙit Asiya ta ji an kashe wayar. Wata irin kururuwa ta yi tare da fashewa da kuka. "Bello, dama amanata kake ci, ba wurin Arɗo ka tafi ba. Wayyo zuciyata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarasa maganar tare da dafe zuciyarta da take jin tamkar ana watsa mata ruwan tafasasshiyar darma. Humaira da shigowarta kenan falon, hango Asiya ta yi ta mimmiƙe. A rikice ta ƙarasa wurinta tana mai kiran sunanta. A can ruga kuwa, bayan sallar la'asar Arɗo ya tasa ƙeyar su Bello suka fice. Kawunansu sun kulle sakamakon taron mutanen da suka gani. Kowa na miƙa wa Arɗo hannu. "Bello, lafiya kuwa? Ko wani ne ya rasu?"
Arɗo ya fito da mu muyi gaisuwa. Nura ya faɗa a daidai lokacin da ya hango Arɗo ya shige cikin masallacin. Taron mutuwa da me yayi kama? In ka duba fuskar mutanen wurin nan kowa farin ciki yake. Ni babbar damuwata me Arɗo ke ƙullawa? Alhamdulillahi, jama'a aure ya ɗauru. Kowa ya shaida an ɗaura auren Bello Habibu Turaki da Baɗɗo ɗiya ga Arɗo. Maganar maroƙin ta daki dodon kunnen Bello. Cike da tashin hankali ya fara waige-waige, ko zai ga shin akwai wani Bellon bayan shi? Maganar maroƙin da ya ƙara ji a karo na biyu ce ta tabbatar mishi da abin da ya ji. Aure? Ni aka ɗaura wa aure ba tare da na amince ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wane ido zan kalli Asiya? Wane bayani zan yi mata ta fahimce ni? Ya ƙarasa maganar tare da yin jifa da kular da ke bisa kansa, yana mai dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Nura ne ya yi saurin riƙo shi yana mai kiran sunansa. Ka nutsu, kada ka bari hankalinka ya gushe. Shin ka manta da maganar da Arɗo ya faɗa maka? Bello dai ba haka ya so ba, ba baka sai kunne. Kokawa yake da numfashinsa da ke ƙoƙarin tsayawa. Daga cikin masallaci Arɗo ya hango halin da Bello ke ciki. Murmushi ya yi domin dama ya san haka za ta faru. Shi ya sa bai yarda ya sanar da Bello halin da ake ciki ba. Mutane kuwa sai miƙa wa Bello hannu suke, tare da yi masa fatan alkhairi. Domin Baɗɗo kowa ya san yarinyar arziki ce, babu namijin da zai ce ba ta yi masa ba. Haka aka gama ɗaurin aure suka dawo gida jiki a sanyaye. Mutanen rigar kuwa wasu tuni suka fara gutsiri-tsoma. Bello tun da ya faɗa bukka kansa ke matsanancin ciwo, ya kasa ɗaga ko da idanuwansa ne. Tsakar gida kuwa, Inna Wuro ce ta fito a fusace. Yanzu Arɗo abin da ka aikata ka yi daidai kenan? In riƙi yarinyar tun bayan mutuwar uwarta, amma za ka ɗaura mata aure sai dai in ji a maƙwabta. Gaskiya ba a kyauta mini ba, kuma an ci amanar riƙon da na yi mata. Ta ƙarasa maganar a fusace. Wannan halayyar taki tana ɗaya daga cikin abin da ya saka na aurar da ita. Tsanar da kike nuna wa yarinyar nan ta yi yawa. Kin mayar da ita tamkar wata kishiyarki. A yanzu kam alhamdulillahi, ko yanzu na bar duniya burina na aurar da Baɗɗo ya cika. Maimakon jikin Inna Wuro ya yi sanyi ko kuma ta nuna alamun nadama, dariya ta tsinke da ita. Ba dai aure ba ne? A yi mu gani. Tana kaiwa nan ta faɗa bukkarta. Arɗo bai yi mamaki ba, domin ya san za ta aikata abin da ya fi haka. Shi dai a rayuwarsa bai taɓa ganin muguwar mace ba kamar Inna Wuro. Duk wannan taƙaddama da ake yi a kan kunnen Nura da kuma Bello, jikin Bello sanyi ya yi. Tausayin Baɗɗo ya kama shi. Shigowar Arɗo ce ta saka su miƙewa zaune. Kallon su ya tare da sauke ajiyar zuciya. Na san kawo yanzu kun fahimci abubuwa da dama game da wannan auren, amma duk da haka yana da kyau in sanar da ku ainihin abin da ba ku sani ba, musamman kai Bello da na fahimci irin ruɗun da ka shiga. In ba ka manta ba tun farko na ce maka komai zai iya faruwa, wanda ka yi tsammani kai har ma wanda ba ka yi tsammani ba. Shin mun yi haka da kai? Ɗaga kai Bello ya yi alamar e. Ban aura maka Baɗɗo ba sai da na tabbatar da auren ba zai cutar da ku duka biyun ba. Duk da na san a wannan lokacin ba ka so auren nan ba, amma ka sani gata ne na yi maka, wanda sai nan gaba za ka gane amfanin gatan ga lafiyarka, kai har ma ga rayuwarka. Ya ƙarasa maganar tare da kafe Bello da ke sunkuye da kai ƙasa da ido. Haba Arɗo, wane gata kuma? Daga zuwa neman magani sai ka haɗa ni da gubar da za ta tarwatsa zaman lafiyar gidana. Ya ƙarasa maganar a cikin zuciyarsa, kamar Arɗo ya fahimci abin da ya faɗa. Murmushi ya yi ya ɗora da faɗar, ba sai na yi dogon tone-tone ba, kun dai san abin da kuka aikata a rayuwarku ta baya, don haka a kowane lokaci ruhi biyu neman rayukanku suke ruwa a jallo. Kai Bello, wannan shi ne maƙasudin aura maka Baɗɗo. Ka yi haƙuri ka jajirce sannan ka yarda Allah ne ya haɗa wannan aure, za ka ga amfanin abin a nan gaba. Amma Arɗo, kamar haɗa ni aure da Baɗɗo an saka rayuwata ne cikin hatsari. Ni kaina ba ni da tabbacin zan ci gaba da rayuwa, bare kuma har a haɗa ni da wani nauyi, wanda ni kaina ba na iya sauke na kaina bare na wani. Kada ka jefa rayuwar yarinya ƙarama ga hatsari, ta faɗa yin takaba da ƙananun shekarunta. Bello ya ƙarasa maganar cikin girmamawa. Doguwar ajiyar zuciya Arɗo ya sauke.
A yanzu duk bayanin da zan yi maka ba za ka gane ba. Kai dai ka riƙe Waɗɗo a matsayin mata.